Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon labarinmu mai suna Auren Fari. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Real MK. Ga sababbin zuwa wannan channel, sai su danna mana subscribe su kuma danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gudu take zubawa kamar wacce za ta tashi sama. Minti 4 zuwa 3 ne ya rage su shiga exam. Can gefe ta hango wani kyakkyawan saurayi zaune a kan wani dutse, alamun baƙo ne ba ɗan garin ba ne. Ya koma can gefe ya yi tagumi. Ga shi lokacin ƙarfe 2 ne da ‘yan mintuna kaɗan. Saurin da take yi ne ya hana ta ta tsaya ta yi masa magana. Hakan ya sa ta yi gaba abinta kawai. Tana isa school ta isa wajen hall ɗin jarabawar. An riga ma an cika maƙil, nan ta samu waje ta tsaya a gefen window. Tana tsaye tana jira a kawo mata tata jarabawar. Ba tare da ɓata lokacin ba aka fara fefa. Cikin sa'a duka tambayoyin ba su wahalar da ita ba, sun ba ta sauƙin amsawa sakamakon duk inda ta karanta a karatunta nan ne ya fito. Hakan ya sa ba ta sha wahalar amsa question ɗin nata ba gaba ɗaya. Tana submitting ɗin fefar, ta yi hamdala ta gode wa Ubangiji, sannan ta shiga motarta. Yanzu a hankali take tafiya saboda abin da take yin sauri domin shi ta riga ta kammala. Har ta kusa shigewa can gefe ta sake hango shi zaune ya zabga uban tagumin nan. Har za ta shige sai kuma ta ƙara dawowa baya. Gefen titi ta samu ta yi fakin, sannan ta fito direct. Direct gun nasa ta nufa. Zaune ta same shi ta yi masa sallama. Da sauri ya ɗaga kai, ganinta ya yi tsaye a kansa. Ya samu ya amsa mata sallamar tata. Cikin fara'a ta ce, "Sannu malam, da alamu dai kai baƙo ne a cikin wannan gari." Da sauri ya ce, "I wallahi, ni Bakano ne, sabis ne ya kawo ni nan, kuma school ɗin da aka yi posting ɗina ne ban san inda take ba. Kuma na zauna ne ina jiran ko zan ga wani ya wuce, amma har yanzu shiru. Mutum ɗaya ne shi ma da na yi masa magana sai na ga bai fuskanci abin da nake nufi ba, saboda na duba kamar ba yare ba ne. Kamar ba yaren Hausar tamu yake ji ba." Sai ta ce, "Allah sarki, ka san mu nan daga Nufawa sai Katafawa, gaskiya Hausawa ba su fiye zama a nan ba." Ta ce, "Wane waje aka tura ka?" Wani ƙaramar fefa ya ciro daga cikin aljihunsa ya miƙa mata. Tana amsa ta duba sai ta ce, "Allah sarki, sannu fa bawan Allah, ai wajen ka gan shi ba nisa ne da shi ba." Ta ce, "Gaskiya wannan ka ga rashin sani ne, to Allah dai ya nema mana mafita don wajen ka gan shi can ba nisa ne da shi ba kaɗan." Sai ta ce, "In dai ba matsala shigo cikin mota sai mu tafi." Sai ya tambaye ta, "Don Allah yaya sunan tunan wajen ko da don gobe idan ya zo?" Sai ta ce, "Ai nan shi ne ake kira da Old Airport. Bayan nan kuma titin da yake can wajen kake gano shi ana kiransa 123 Quarters. Dama haka areas ɗin suke, ba su fiye yin mutane ba sosai, sai tsilla-tsilla za ka ga mutane suna wucewa." Ya ce, "That is why na daɗe a nan kenan ban ga kowa ya wuce ba." Murmushi kawai ta yi masa ta ce masa, "Bismillah." Miƙewa ya yi tana gaba yana baya, ya riƙe trolley nashi a hannu. Gaban mota ta buɗe masa ya shiga, ta rufe sannan ita ma ta zagayo ta shiga. A hankali suke tafiya suna tafe suna hira abinsu. A nan ne ya ce don Allah take tambayar shi yaya sunansa. Suna cikin tafiyar dai a hankali yake ce mata shi sunansa Mahfuz. Ya ta yi murmushi ta ce, "Suna mai daɗi." Ita kuma ta ce masa sunanta Amatullah. Murmushi ya yi shi ma sannan ya ce, "Nice name." Murmushi ita ma ta yi ta ce masa ta gode. Har makarantar da aka yi posting ɗin nashi suka ƙarasa. Bayan ta sauke shi ne ya ce don Allah idan ba za ta damu ba ta ba shi lambar wayarta. Sai ta ce, "Why not? Ai ba wani abun damuwa ba ne." A nan dai suka yi musayar namba.
Shi ma ya samu tata, ita ma ta samu nashi. Mahfuz sai da ya ga shigewar tata sannan ya shige ofis ɗin principal ya yi reporting. Da yamma bayan la'asar Mahfuz ya kira Amatullah. Bayan sun gaisa, ya yi mata godiya sosai. Suna cikin magana ne a wayar ta yanke, alamar kuɗin ya riga ya ƙare. Ɗif ta ji a lokaci ɗaya, ita ma hakan ya sa ta fahimta, sai ta kira shi. Tana kiran shi yana ɗaga ya ce, "I'm sorry please, ban san account ɗin nawa ba ne ya riga ya yi low ba kuɗi." Amatullah ta ce, "A kar ka wani damu, no problem. Yaushe za ka kawo mana ziyara?" Mahfuz ya ce, "Kin san idan ba ranar weekend ba ne ba na samun damar fitowa. Kin ga gobe ne ma Saturday nake da lokaci, amma ya kike gani?" Amatullah ta ce, "Babu damuwa, da wane lokacin ne za ka samu damar zuwa?" Mahfuz ya ce, "Ƙarfe 4 ne zuwa ƙarfe 5." Amatullah ta ce, "Allah ya sa mu ga hakan." Mahfuz ya ce, "Amin," sannan suka yi sallama. Washe gari kuwa bayan azahar Amatullah ta haɗa masa liyafar abinci. Ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fito fes abinta, ta saka wata riga ta siket, ta yi matuƙar yi mata kyau. Ana idar da sallar la'asar kiran Mahfuz ya shigo wayarta. Dama wayar yana kusa da ita. Amatullah tana ganin kiran nashi da sauri ta yi picking haɗe da yi masa sallama. Mahfuz ya ce, "Ga ni a bakin ƙofar gidan naku, na ƙaraso." Miƙewa ta yi haɗi da sanya hijab ɗinta har ƙasa. Za ta fita ne sai ga Hajiya. Suka yi kicibis da Hajiya. Amatullah ta ce, "Ke ya na ganki kin saka hijabi, ina zuwa? Ko dai baƙon naki ne ya iso?" Murmushi kawai ta yi, ganin haka ya sa Hajiya ta ce, "Hmm, Amatullah kenan." Cikin fara'arta ta samu ta fita, tana zuwa domin ta taro baƙon nata. Ta same shi a can gefe yana jiranta. Tana fita ta hango shi kwa zaune a kan dutse. Da sauri ta kira shi inda yake zaune, da sallamarta ta kira shi. Yana ganin ta ya miƙe haɗi da cewa, "Ya Malama Amatullahi, har kin fito?" Amatullah ta ce, "I wallahi, ka yi haƙuri fa na barka tun ɗazu a zaune." Mahfuz ya ce, "Babu komai wallahi." Sannan ta yi masa iso zuwa cikin gida. A falo ta sauke shi, bayan sun gaisa ne ta kawo masa abinci haɗi da lemon sha. Bayan ta yi serving nashi haɗi da zuba masa juice a kofi, yana ci suna hira. Sosai Mahfuz ya ci abincin kamar dama ta san yunwa yake ji sosai. Bayan ya gama ne suka koma gefe, suna cikin hira ne Mahfuz ya yi introducing ɗin kanshi. Ya ce, "Da farko dai ni ɗan asalin garin jihar Kano ne. Iyayena 'yan asalin jihar Kano ne, kuma zaune muke a wata unguwa nan a cikin garin Kano, wato Fagge. Allah ya wa mahaifina rasuwa shekaru 5 da suka wuce. Ni ne na biyu a gun mamata, yayana mai suna Yasir, sai ni Mahfuz da Fatima da Zainab da Suwaiba, amma duk sun yi aure." Amatullah ta ce, "Allah sarki, Allah ya ba su zaman lafiya." Ya ce, "Amin, na gode." Sannan ya ci gaba da cewa, "Na yi firamare da sakandare duk a cikin garin Kano ne. Bayan na ƙare sakandare ne na yi apply ɗin Ahmadu Bayero University. Na kuma samu sa'a na samu wannan jami'ar. Na yi karatuna a ɓangaren psychology." Amatullah ita ma ta ce, "Na yi firamare ne da sakandare a Legas. Sannan kuma na dawo gida, wato Niger State. A nan ne na samu gurbi a FUT, Federal University and Technology. Yanzu haka na ƙare." Mahfuz ya ce, "To Allah ya taimaka." Ta ce, "Amin." Suna cikin haka sai ga Yaya Nasir ya shigo. Kamar su ɗaya da Amatullah, hakan ya sa Mahfuz ya duƙa har ƙasa ya gaida shi. Kafin su ƙara gaisuwa Hajiya ita ma ta fito, ita ma suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne suka shige ciki. Mahfuz yake tambayar ta, "Wannan kuma da ya shigo fa?" Amatullah ta ce, "Yayana ne, shi ne babbanmu, sai kuma Anty Farida, sai kuma Yaya Yazid. Yaya Kamis shi ne babbanmu."
Yaya Kamis shine babbanmu a ciki, sai kuma mata da yara guda biyu. Tare suke gudanar da business nasu da Abba a Lagos. Sai Anty Farida da take aure a nan GRA, ita ma tana aiki ne a nan Teaching Hospital. Sai ni da ƙanina kuma Yazid. Mahfuz ya ce, "Alhamdulillahi, abu ya yi kyau, ni zan tafi." Amatullah ta ce, "Tun yanzu?" Mahfuz ya ce, Saboda gani na yamma ta fara yi ne shi yasa zan tafi." Amatullah ta ce, "Haka ne, ka yi gaskiya, babu damuwa, hakan ma ka yi ƙoƙari sosai. Na gode sosai, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bar zumunci." Murmushi kawai Mahfuz ya yi, sannan ya ce, "Ni zan tafi, na gode sosai da karamci da kulawa da kuka nuna min da ke da gaba ɗaya iyalanku. Allah ya bar zumunci." Murmushi ita ma ta yi haɗi da cewa, "One minute please." Mahfuz ya ce, "Okay." Da sauri ta ƙarasa ciki ta sanarwa da Hajiya Mahfuz zai tafi. Tare suka fito suka yi sallama har ƙofar gida Amatullah ta yi masa rakiya, sannan ta dawo ciki. Bayan ta dawo daga rakiyar ne shine Hajiya take tambayar ta. Shi kuma take tambayarsa daga ina ta samo wannan Mahfuz ɗin. Murmushi Amatullah ta yi haɗi da cewa, "Ɗan makarantarmu ne, ya ƙare shi tun last year ya gama." Sai Hajiya ta ce, Dama a nan garin yake ne?" Amatullah ta ce, "A'a, ɗan garin Kano ne, sabis ne ya sake dawo da shi nan." Hajiya ta ce, "Hala dai saurayinki ne." Murmushi kawai Amatullah ta yi haɗi da barin falon da gudu. Ita ma Hajiya murmushin ta yi sannan ta girgiza kai. Mahfuz yana isa gida bayan sallar magariba ya kira Amatullah. Lokacin suna zaune kan dadduma ita da Hajiya suna gudanar da lazimi. Dama haka Hajiya ta koyar da yaran nata tun suna ƙananu, a lokacin da aka idar da sallar magariba tare suke zama su yi ta yin laziminsu har a kira sallah ta isha, sannan su gabatar da sallar isha. Suna zaune kan sallaya kiran Mahfuz ya shigo ya yi ringing har ya katse bata ɗaga ba. Mahfuz da ya ga bata ɗaga ba sai ya ce ko dai Amatullah tana yin sallah ne? Kamar ba zai sake kira ba wata zuciyar tasa ta ce gwara dai ka sake kira domin ka ji ko tana ma lafiya ne ko ba ta lafiya. Haka ya sake dialing ɗin lambar Amatullah. Amatullah tana nan sai ta yi Amatullah tana ganin an sake kiranta sai ta kalli Hajiya. Ta kai hannu za ta ɗaga sai Hajiyar ta hana ta. Ganin haka har wayar ta katse. Shi kuwa Mahfuz ya ce bari to ya yi mata uzuri, maybe tana yin sallah ne ko kuma ba ta kusa da wayar. Sai ya yi haƙura da kiran nata gaba ɗaya. Bayan sun idar da sallah ne Hajiya take tambayar Amatullah waye yake kiranta da har za ta fifita shi akan Ubangijinta. Ta ce gaba ɗaya kina gaban Ubangijinki amma kuma har wani zai kira ki ki yi ƙoƙarin ɗaga waya. Wannan wane banzan ne haka zai shiga huruminki da ke da Ubangiji? Amatullah ta ce Hajiya ba tana cikin ina da sauri Hajiya ta ce ke ki yi min shiru, kina so ki yi min ƙarya ne ko kuma me? Ko kina so ki nuna min wannan wanda ya kira ki ya fi Ubangijinki ne? Amatullah, kar fa ki mance shi fa Ubangiji ne, shi ne ya halicce ki, ya ba ki lafiya, babu inda ya rage ki da halittarsa, kuma ya ɗora ki akan tafarki na gaskiya, wato addinin Musulunci, bai bar ki a kafira ba. Bayan wayar da Amatullah ta riƙe a hannunta Hajiyan take ƙara gaya mata kada ta sake ta taɓa fifita wani akan Ubangijinta. Hajiya ta ce, "Haba Amatullah, shi ne fa ya baki ci, ya baki sha, ya baki komai. Bai kamata a ce a duk lokacin da kina gudanar da wata ibadarki a ce wani mutumin zai zo ya saka ki ya shiga huruminki da ke da Ubangiji, wanda ma baki san matsayin shi a gare ki ba. Ko dai saurayinki ne?" Shiru Amatullah ta yi saboda ita kanta bata san abin da yake damunta ba. Tun ranar da ta haɗu da Mahfuz ta fara jin wani irin yanayi sosai a kan shi.
Idan ma son shi take yi, ai bai kamata tana ɗiya mace ta ce tana son shi ba. Ko ba komai dai domin ta ƙara wa kanta daraja ta yi shiru ba tare da ta gaya masa ba. Ganin shirun da Hajiya ta yi ne cewa Amatullah tana ta tunani. Hajiya ta ce, "Amatullah, ke kuma me kike tunani?" Da sauri ta ɗaga kai haɗi da cewa, "Babu komai, Hajiya." Hajiya ta ƙarasa maganar tata tana mai haɗe rai tana barin gurin. Sai da ta shiga ɗaki sannan ta yi wa Mahfuz text haɗi da cewa, "Assalamu alaikum, ka yi haƙuri, na ga ka kira ni lokacin ina sallah ne wallahi, shi yasa ban samu damar ɗaukan kiran naka ba." Haka ta samu ta tura masa wannan message ɗin. Lokacin da Mahfuz yana rigingine bisa kan katifarsa yana tambayar kansa, to ni Mahfuz son Amatullah nake yi ne ko kuma me? In dai kuwa son ta nake yi, lallai na yaudari kaina. Lallai na yaudari kaina. Idan banda abina, ina ni ina wannan Amatullah ɗin, yarinyar da motarta ko bata kai miliyan 5 ba, ai za ta wuce. Wata zuciya ce ta ce, "Kai Mahfuz, ruwa fa ba sa'an kwando ba ne, Amatullah ba sa'arka ba ce, ka je can ka nemi sa'ar taka." Wata zuciyar kuma ta ce, "Kada ka ji komai Mahfuz, kada ka bari garin kallon ruwa kwaɗo ya riƙe maka ƙafa, sai ka ga abin da kake tunani sam ba haka ba ne. Gara ka baiwa kanka dama ka ziyarci zuciyarka da abin da take so. Ka gaya wa Amatullah ko da za ta yi accepting ɗinka." Wata zuciyar ta ce, "Idan ta wulaƙanta ka fa?" Wata zuciyar tasa kuma ta ce, "Haka ba halin Amatullah ba ne, inda haka halinta na wulaƙantawa ne da tun farko ba ta saurare ka ba kuma har ta rage maka hanya ta yi maka halacci kuma har ta kai ka." Shigowar text ɗin da Amatullah ta yi ne ya katse masa tunani. Gani ya ta ne, da sauri ya ɗauka ya buɗe text ɗin. Wani irin sanyayyen numfashi ya yi tare da jin wani shauƙi a jikinsa. Yana gama karantawa ya yi kiss ɗin wayar tasa. Sannan shi ma ya rubuta mata. "Assalamu alaikum Hajiya Amatullah, manyan mata. Manya-manyan mata maganin ƙanana-ƙananan ƙwarin mata a cikin gari. Ga ki da kyau, ga ki da haiba. Fatimatu Zahra tauraruwar mata. Duk haskenki shi yake haske gari." Ya gama zazzago mata kalaman soyayya. Sannan ya tura mata shi a ciki. Wani irin sanyayyen dariya mai sauti haɗi da jin wani irin shauƙi Amatullah ta yi. Ta ce, "Wannan kirari kuma duk ni kaɗai haka?" Mahfuz ya ce, "Idan akwai kalmomin da suka fi wannan zan faɗa miki, kuma in dai na san za su saka ki a cikin farin ciki, tabbas ko zan yi shi domin kin wuce ma haka a gare ni." Murmushi Amatullah ta yi haɗi da cewa, "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Mahfuz ya ce, "Amin." Sannan ya ce, "Dama na kira ki ne na ce miki na iso gida lafiya." Amatullah ta ce, "Ayya, na gode sosai kuma ina mai ba da haƙuri saboda ni ce ya dace a ce na yi wannan kiran ba kai ba. Ina mai ba da haƙuri." Mahfuz ya ce, "Babu komai, kuma na gode da irin karamci da kuka nuna min da ke da Hajiya da sauran mutanen gidanku." Amatullah ta ce, "Babu komai, duk yi wa kai ne ai." Mahfuz ya ce, "Gaskiya Hajiya na da kirki saboda yadda na ga family ɗin naku gaba ɗaya ban tsammaci ma hakan ba gaba ɗaya." Da sauri Amatullah ta ce, "Why kuma Mahfuz baka tsammaci haka ba?" Mahfuz ya ce, "Saboda ba kowane mai kuɗi ne yake so ya gan shi yana raɓar talaka ba." Amatullah ta ce, "Allah sarki, to ai wannan wayanda ba su fuskanci me rayuwar duniya take nufi ba ne su ne suka ɗau hakan. Kamar yadda ka san akwai rayuwa kuma akwai mutuwa, to haka ma kuma Allah ya yi halicci mai kuɗi ya halicci talaka. Kowanne ya halicce su ne bisa hukuncinsa. Duk wanda ka ga Allah ya azurta a cikin bayinsa, to hakan Allah yake so ya gan shi, haka kuma duka wanda Allah yake son ya talautar haka zai talautar da shi kuma ya azurta shi a lokacin da ya so. Ai babu wanda ya fi kowa a wajen Allah sai wanda ya fi tsoron Allah." Haka dai ta ci gaba da gaggaya masa. Da sauri Mahfuz ya ce, "Amin dai, na gode da wannan abu da kike gaya mini, na gode sosai. Dama ni ma hakan na ɗauka amma kin san ba kowa ne yake ɗaukan hakan ba." Mahfuz ya ce, "Bari na bar ki haka kada na cinye miki kati." Murmushi kawai Amatullah ta yi haɗi da cewa, Mahfuz, na gode sosai. Mahfuz ya ce, "Karki wani damu, no problem my dear, na gode." Amatullah ta ce, "Thanks." Mahfuz ya ce, "You are welcome." Sannan suka yi sallama. Mahfuz yana kashe wayar ya yi wani irin ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ko dai na faɗa mata abin da yake cikin zuciyata ne?" To masu sauraro, a nan ne za mu dakata. Sai ku ci gaba tare da kasancewa tare da mu domin jin wannan ƙayataccen labari da ya ƙunshi soyayya da zaman aure da nishaɗi da dukkan wani abu da ake buƙata na nishaɗin rayuwa. Mun gode.